A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye a majalisar ministocinsa, inda ya kori wasu ya kuma naɗa sabbin wasu, sannan ya canzawa wasu ministocin wurin aiki. To ko sauyin da aka yi zai rage ko kawar da ƙorafe-ƙorafen da 'yan Najeriya ke yi game da yanayin da ƙasar ke ciki a halin yanzu?
To gaskiya babban abin da 'yan Najeriya suke tsammanin wato shugaba Bola Ahmed Tinubu garan bawul din za ta haifa shine ya musu susa gurbin kaikai. 'Yan Najeriya ba abin da ya fi damun su face harkar tattalin arziki, face kuɗaɗen mai da kuɗin lantarki, face al'amuran tsaro. Amma duk waɗannan al'amura guda uku shugaba Bola Ahmed Tinubu bai shafe su ba.
Malam Muhammad Sale kenan, mai sharhi kan harkokin yau da kullum. Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Amma yanzu dai sai a gyara zama a ji halin da duniyar ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya kai ziyara a tungayen makamai masu linzami domin ganin shirin da suka ɗauka na matakin hana kai ma ƙasar hari, yayin da yake kiran wato ƙarfin nukuliyan Amurka da barazana mai karuwa ga ƙasar, a cewar rahoton kafar yada labaran ƙasar a yau Laraba. Makaman nukiliyan Amurka babban barazana ce da ke karuwa ga tsaron muhallin Koriya ta Arewa, lamarin da yake buƙatar wa Pyongyang ɗin ta ɗauki ƙwararren matakai da za ta iya mayar da martani da makamanta na nukuliya, a cewar kafar yada labaran ƙasar ta KCNA wadda ta ambato kalamansa. Koriya ta Arewa ta daɗe tana inganta ƙarfinta na makaman ballistic masu linzami da na nukuliya, lamarin da ke janyo mata takunkumai ta ƙasa da ƙasa da kuma ke sa take kulla alakan kudda kudda ƙasar Rasha. Ziyarar Kim zuwa tungayen makaman na zuwa ne yayin da yake fama da tankiya tsakaninsa da Koriya ta Kudu da kuma ƙawayen Koriya ta Kudu ɗin, wato wanda ya hada da damuwar da Seoul ɗin ta nuna wadda Koriya ta Arewa ta tura sojoji zuwa ƙasar Rasha domin su yaƙi da Ukraine, zargin da Pyongyang ɗin ta musanta. A hali da ake ji kuma, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya faɗa wa manema labarai a yau Laraba cewa akwai shaidar da ke tabbatar da akwai sojojin Koriya ta Arewa a ƙasar Rasha, kuma abin da suke yi nan ba daɗewa ba zai bayyana. Kalaman nasa na zuwa ne wuni guda bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce gwamnatinsa ta samu labarin cewa rukunin sojojin Koriya ta Arewa suna ɗaukar horo a Rasha domin su kai hari a Ukraine. Austin ya ce akwai kyakkyawar ma'amala tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa, ya ma ce Koriya ta Arewan ta taimaka wa Rasha da makamai. In dai har za su yi haɗin gwiwa Koriya ta Arewa ta shiga domin ta taya Rasha wannan yaƙi, to lallai babban al'amari ne, kuma zai yi mummunan tasiri ba ga nahiyar Turai kaɗai ba, zai shafi abubuwa da dama a yankin Indo-Pacific, in ji Austin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa yau Laraba cewa kisan shugaban Hamas wanda da ake kira Yahya Sinwar wanda Isra'ila ta yi wata babbar dama ce da za ta kai ga cimma yarjejeniyar sako ragowar mutane waɗanda har yanzu 'yan bindigan ke ci gaba da riƙe su a Zirin Gaza. Da yake magana da manema labarai a birnin Tel Aviv kafin ya tashi zuwa Saudi Arabia, ya ce Isra'ila ta samu nasarori da dama a yakinta da Hamas, ciki har da raunata ƙarfin ƙungiyar na gudanar da ayyukanta. Babban jami'in diplomasiya na Amurka ya ce abin da ya rage yanzu kawai shine dawo da mutane da ake garkuwa da su zuwa gida, kana a kawo ƙarshen yaƙin. Blinken ya ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙin ta yadda Hamas za ta fice daga Gaza, kana Isra'ila kuma ta tabbatar da sojojinta ba su ci gaba da kasancewa ba a wurin. Batun yadda Gaza za ta kasance bayan yaƙin, kama daga sha'anin mulki, sha'anin tsaro, sake gina ƙasar da kuma gudunmuwa da ƙasashen duniya za su ba Falasɗinawan, yana cikin manyan ajandan da Blinken zai tattauna da ƙawayensu Larabawa a 'yan kwanaki masu zuwa. Labaran da zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mataimakin shugaban ƙasar Kenya da aka tsige, Rigathi Gachagua, ya faɗa wa manema labarai a yau Laraba cewa an janye masa jami'an tsaro, kana ya yi kashedin cewa idan wani abu ya faru da shi to a ɗora alhaki akan shugaba William Ruto. Yayin da yake zaune tare da Matarsa da kuma 'ya'yansa a wani asibiti a birnin Nairobi inda ake masa jinya. Mataimakin shugaban ƙasar da aka tsige cewa yake:
I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security.
Ya ce, ina son mutane Kenya su sani cewa yanzu da zan koma gida ba ni da tsaro, kuma ya dace su san da haka. Kuma idan wani abu ya faru da ni ko iyalina, to a ɗora laifi a kan shugaban ƙasa William Ruto. Wani kakakin 'yan sandan Kenya ya faɗa wa Muryar Amurka cewa za a gudanar da bincike akan ikirarin na Gachagua. Kana ana kira gare shi da ya shigar da ƙara a hukumance domin a gudanar da bincike. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, Gachagua ya zargi shugaba Ruto akan tsige shi da aka yi.
I am shocked by how vicious a man I helped to be president.
Ya ce, na yi matuƙar al'ajabi da irin mugunta da mutumin da na taimake shi ya zama shugaban ƙasa, mutumin da na yi imani da shi, mutumin da aka tsangwame ni saboda shi, yake nuna min. A ƙarshe, a yau Laraba Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi watsi da zargin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a nan Amurka Donald Trump ya yi cewa jam'iyyarsa ta Labour tana katsalandan a zaɓen Amurka da ke tafe a nan gaba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa garan bawul, inda ya kori ministoci biyar tare da naɗa sabbin wasu su bakwai, yayin da ya canzawa wasu ministocin su 10 wurin aiki. To ko wannan sauyin zai taimaka wajen magance manyan matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta? Abinda wasu masana suka tattauna kenan tare da wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa a Abuja, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton.
A yanzu ina tare da Malam Mamun Sale, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, da kuma tsohon ɗan jarida wato Malam Ahmed Sajo, wanda tare da su za mu yi tsokaci akan canje-canjen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a majalisar ministocinsa, inda ya canja wa ministoci guda 10 guraren aiki kuma aka kara musu aiki, sannan ya sauke ministocinsa guda biyar, kafin kuma daga bisani ya ba da sanarwar naɗa waɗansu ministoci guda bakwai. A gurguje, waɗanda aka canja ma gurin aiki ko aka kara musu mukami sun haɗa da Dr. Tanko Sununu, wanda da ƙaramin minista ne a ɓangaren ilimi, yanzu ya koma ƙaramin minista a ma'aikatar agaji ta ƙasa. Akwai Morufu Olatunji Alawi, wanda da ƙaramin minista ne a ma'aikatar kiwon lafiya ta Najeriya, yanzu ya zama babban minista a ɓangaren ilimi. Akwai kuma Bello Goronyo, wanda ƙaramin minista ne a ma'aikatar ruwa da tsafta, yanzu kuma ya koma ƙaramin minista a ma'aikatar ayyuka ta Najeriya. A jerin waɗanda aka sauke daga mukaman nasu akwai Profesa Tahiru Mamman, wanda tsohon minista kenan na ɓangaren ilimi, da Abdullahi Gwarzo, wanda ke ma'aikatar gidaje ta ƙasa. Akwai kuma Jamila Bio Ibrahim, wadda ke ma'aikatar matasa ta Najeriya. Waɗanda aka naɗa sababbi kuwa sun haɗa da Idi Muktar Maiha, wanda aka ƙirƙiro ma sabon ma'aikata ta kula da kiwo. Akwai kuma Suwaiba Sa'id Ahmed, wadda ƙwararra ce a ɓangaren ilimi, yanzu kuma an kai ta ƙaramar minista a ma'aikatar ilimi. Akwai Bianca Ojukwu, wato uwar gidan tsohon madugun 'yan tawayen nan, wadda aka naɗa ƙaramar minista a ɓangaren ma'aikatar huɗa da ƙasashen waje ta Najeriya. Malam Ahmed Sajo, wannan canjin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ko garan bawul ɗin, kana ganin zai biya bukatun 'yan Najeriya ganin irin koke-koken da suka daɗe suna yi?
Eto, abu na farko dai zai biya bukatun 'yan Najeriya wajen tabbatar da cewa idan aka naɗa mutum minista ba zai dawwama a wannan mukamin ba har iya ƙarshen mulkin shugaban ƙasa. Sai dai shugaban ƙasa na iya cire shi idan aka ga baya yin aiki yadda ya kamata. To wannan babbar riba ce ga 'yan Najeriya. To amma a 'yan sauye-sauye da aka yi ɗan nan, muna gani dai ba haka da muka tsammani ba. Mu da mun ɗauka ma wa'yansu ma wa'yanda ba sunayensu a nan za a sauya musu wurin aiki, tunda yake shi shugaban ƙasa yanzu shekara 1 da watanni ya ga kamun ludayin kowa, ya ga ƙwarewar kowa, Zai iya ƙaurar da mutum daga nan ya kai shi inda ko da a wajen taro da suke na majalisa, irin gudunmawa da mutum ke bayarwa, shugaban ƙasa yana iya fahimta cewa ya zai fi yin tasiri a wannan ɓangare akan ɓangaren da na sa shi a baya. To muna gani wataƙila shi aka yi amfani da shi aka sauya mutanen nan 10. Kar ka manta kuma akwai irin wayanda aka samo musu sabbin ma'aikatu, kaman na wadda aka ce wadda za su duba tsare-tsaren kula da hukumomin nan da aka yi na kula da ɓangarori a Najeriya, da kuma sabon ma'aikata da ake so a yi musamman kacokan na wajen harka ta kiwo. So muna gani kamar shugaban kasa dai ya yi wannan abin ne saboda a duba wuraren da aka kama akwai tsaiko, a yi gyara, a ƙara ƙaimi a wajen tabbatar da ayyukan sun yi.
Amma Malama Misali, wani ɓangare kake ganin 'yan Najeriya suka so a yi wannan garan bawul wanda zai dace da bukatunsu ko muradunsu, ko a share musu hawaye akan koke-koken da suka daɗe suna yi tun sanda shugaba Tinubu ya zama shugaban Najeriya?
To gaskiya babban abin da 'yan Najeriya suke tsammanin wato shugaba Bola Ahmed Tinubu garan bawul din za ta haifa shine ya musu susa gurbin kaikai. 'Yan Najeriya ba abin da ya fi damun su face harkar tattalin arziki, face kuɗaɗen mai da kuɗin lantarki, face al'amuran tsaro. Amma duk waɗannan al'amura guda uku shugaba Bola Ahmed Tinubu bai shafe su ba, bai canja kowa daga wurin ba, bai ƙara wa kowa a wannan mukamin ba, ya bar wurin kurum yanda yake, yanda ya nada tun farkon mulkin sa 29 ga watan 5 2023, haka ya bar su, bai taba su. Don haka a cikin mutane 10 da aka canja aiki, da mutane bakwai da aka nada sabbin ministoci, da mutane biyar da aka sallama daga kujerar ta mulkin minista, babu wanda 'yan Najeriya za su ce a Alasan barka, wannan ya dace. Da haka shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dai yi sauyi na ministoci, ya nada sabbi, ya kori wasu. Abin kawai da za a ce masa Alasan barka, ya fi mulkin Muhammadu Buhari, wanda shi tun da ya hau mulki bai wani a makamancin wannan ba.
Amma kana ganin ministoci kusan 30 da ba a taɓa wurin aikinsu ba, kamar an gamsu kenan, ko kuwa shi shugaba Tinubu ne ya gamsu amma 'yan Najeriya ba su gamsu da ayyukansu ba?
To kamar yadda nace, wataƙila shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ya gamsu, amma in ka tambayi ɗan Najeriya kan titi ka ce a garin ku an samu tsaro, zai ce a'a. A garin ku an samu sauƙin farashin mai da kuma albarkatun wutar lantarki a ƙasar, an samu haka, zai ce a'a. Kuma zai ce bugu da ƙari, wato tattalin arziki da kuma harkar tsaro, ina aka kwana, ina za a tashi.
A ƙarshe, Ahmed Sajo, idan wannan majalisar ta haɗu aka amince da ministocin nan, aka fara aiki da canje-canjen da shugaba Tinubu ya ma waɗansu ministocin, aka ci gaba da aiki da wa'yancan tsofaffin da ba a taɓa ba, me zai zama makomar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Tinubu da wannan rukunin ko ƙungiya ta ministoci da ya haɗa?
To muna fata dai abin da ya faru yanzu ya zama kiyamun laili ga dukkan wanda yake minista a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Su sani cewa zuwa lokaci zuwa lokaci shugaban ƙasa yana iya yi wa majalisar garan bawul, kuma duk wanda bai yi masa abin da gamsasshen abin da yake so ya yi masa ba, za a iya yin waje da shi.
Masu sauraron mu.